Yanzu dai ana ci gaba da jimami kan mummunar gobarar da ta jefa ɗaruruwan 'yan kasuwa cikin alhini a nan jihar Kano, bayan da wutar ta laƙume shaguna tare da mayar da dukiyoyi toka a cikin ƙanƙanin lokaci. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne gobarar ta tashi a kasuwar kayan abinci ta Singa a nan Kano, inda rahotanni suka bayyana cewa wutar ta bazu cikin sauri sakamakon yadda shaguna ke cike da kayan makamashi. Duk da cewa jami'an hukumar kashe gobara sun isa gurin domin shawo kan lamarin, amma duk da haka 'yan kasuwar sun yi asarar miliyoyin dukiya. Idan ba a manta ba, ko a makonnin da suka gabata, 'yan kasuwar kayan abinci a nan Kano sun fuskanci irin wannan mummunan asara yayin da gobarar ta laƙume musu miliyoyin naira. Tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci mataimakinsa Kashim Shettima da ya gaggauta zuwa Kano domin ya jajanta wa waɗannan 'yan kasuwa da ibtila'in ya afkawa. A hannu guda kuma, al'umma na zuba ido don ganin matakin da gwamnati za ta ɗauka domin ragewa waɗannan 'yan kasuwa da ibtila'in gobara ya shafa raɗaɗin asarar da suka yi. Wane irin tallafi kuke so gwamnati ta bawa 'yan kasuwar Singa a nan Kano da ibtila'in gobara ya shafa? Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan Himma TV nake cewa ku faɗa min ra'ayinku a comment section.